أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك وخاتم رسلك نورك الأعظم ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. يا سلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da darasinmu na aƙida, wanda aka sani muna cikin littafin Aqaidul Imamiyya ne, wanda na manta a muƙaddima na so in ce wani lokaci ta yiwu mu iya fita daga cikin shi wannan littafin na Aqaidul Imamiyya, amma dai madogaranmu shine wannan littafin. Na muna bahasi ne dangane da aƙidanmu akan nazar da kuma ma'arifa, inda muka yi magana akan umurtanmu da aka yi wajen yin tunani da tadabburi a cikin sammai da kuma kawukanmu a cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, inda muka kafa dalili da ayan da take cikin suratul Fussilat, aya na 53 kenan. Sannan kuma muka ci gaba da bayani dangane da zargin da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a kan waɗanda suke yin takalidi da iyayensu ba da taklif kenan, kamar yadda muka yi magana a baya, inda muka kawo dalilai da ayoyin Kur'ani mai tsarki, kamar wannan suran da take cikin suratul Baqara, wannan ayan da take cikin suratul Baqara, aya na 170, da kuma zargin da Allah ya ƙara inda yake magana akan cewa ba abin da suke bi sai zace-zacensu da kuma lalube cikin duhu, ma'ana rudu, a cikin suratul Najmi kenan, inda yake cewa in yattabi'una illa zan, kawai zan suke bi, kawai sun tafi akan zan ne. To muna magana akan hakan ne sai muka dakata saboda lokaci, musamman a tsawaita haka da sauransu saboda a samu daman sauraron sautin. Shi sa muke yin shi kaɗan kaɗan insha Allah. To Sheikh Muhammad Rida Muzaffar sai ci gaba da cewa wa fil haqiqa, a haƙiƙa, annalladhi na'taqiduhu, abin da muka yi imani da shi, muka yi itikadi da shi, shine mene? Anna uqulana hiya allati faradat alaina an-nazar fil khalq wa ma'rifa, cewa hankulanmu, ƙwaƙwalanmu ita ce wacce take fardanta mana nazari a cikin halitta. Ma'ana wannan abu ne mai fitri kenan, akal ɗinmu a hankalce ita ne take wajabta mana cewa me ni nazari akan cewa me akan abin da muka gaya a zaman da ya gabata kenan, nazari a cikin me, a cikin khalq, a cikin halittu, a cikin halitta. Wa ma'rifatil khaliq, idan muka yi nazari a cikin wannan halittu ɗin, halitta ɗin, to zai kai mu ga me? Ga ma'arifatul khaliq. Wa ma'arifati khaliqul kaun, sannan kuma da sanin mahaliccin wannan kaun ɗin, wannan duniya ɗin kenan. Kama faratta alaina nazar fi da'awa man yadda in nubuwa wa fi mu'jizatihi.
An gani? Kamar yadda ƙwaƙwalwan namu ta farlanta mana yin nazari a cikin da'awan wanda yake yin da'awan wa annabta. Akan me? Ya zo mana da mu'ujiza, mu ga mu'ujizansa. Duka menene? Duka ƙwaƙwalwanmu, hankalinmu shine yake farlanta mana wa'annan nazarin. Saboda me? Dole yana da buƙatan ka san me? Ka san wannan mun'im ɗin nan wanda ya maka wannan ni'ima ɗin. Wajibi ne ka san shi saboda me? Saboda ka gode mai shukrul mun'im. Idan ka san wannan mai ni'ima ɗin nan shine za ka samu daman ka gode wa wannan ni'iman nasa. Amma in baka san shi ba fa, ta yaya za ka gode mai? Ba za ka iya gode mai ba saboda baka san shi ba. An gani? Wannan hankali ne yake wajabta mana mu yi nazari a cikin halittan shi Allah ɗin nan, muga cewa cin wane ne wannan sama. In muka fahimta akan wannan halittun, wannan sana'an na Allah subhanahu wata'ala, to wannan ɗin nan shine zai tura mu zuwa ga me? Zuwa ga ma'arifatul khaliq. An gani? To a nan ne za mu san wane ne ma'abocin wannan wanda ya halatta wannan duniya, wanda ya sana'anta wannan duniya ɗin nan. Shi ne sai ci gaba da cewa kamar yadda ya fallanta mana yin nazari a kan wanda ya zo yana mana da'awan annabta, ba zai zo ya ce mana shi annabi ba ne sai ya zo mana da me? Sai ya zo mana da mu'ajiza. An gani? Menene milaki na gane annabi? Shine zo da mu'ajiza kenan. Wannan mu'ajizan nasa za mu gani dukkanin annabawa sun zo da mu'ajizozinsu. Kamar Annabi Musa ne a fadan Fir'auna, a lokacin da suka ga mu'ajizan shi ta fi ƙarfin abin da ya zo da shi, ya fi ƙarfin sihirce-sihircen shi, me suka yi? Sai suka yi wa Fir'auna tawaye, suka bi wa? Suka bi Annabi Musa. Misali irin wannan. Za mu gani da yawa annabawa mu'ujizozinsu da ya zo ya taimaka wa mutane sun fahimta akan cewa wannan shine annabi. An gani? To, sai Shekha ya ci gaba da cewa wala ya sihu indaha taqlidul ghair. To baya inganta a yi taqlidin wani a cikin shi. An gane? Akan wannan bai inganta ka yi taƙalidi da wani a cikin hakan. Mahama ta kuna lidhalikal ghair. Duk yadda shi wannan ghair ɗin fa ya kai kenan manzila wa khatar, duk yadda ya kai ga muhimmancin shi da matsayin shi, to ba zai inganta ba ka yi taƙalidi da shi a gurin me? A gurin usulul aqaid. An gani? Shine yake cewa wala yasihu indaha taqlidul ghairi fi dhalik mahama takunu dhalika al-ghair manzila wa khatara. An gani? To a cikin wannan kenan me ya fito fili akan cewa ba za ka yi taqlidin wani ba kenan. To amma abin da yake a cikin Kur'ani na malamai ko wannan littafin da muke karanta yanzu misali, in mun karanta kila wani ya iya ashkalawa ya ce to wannan shi ma ai takalidi ne. Abin da ya zo a cikin Kur'ani da kuma littafan da malamai suke rubutawa shi ma wannan ai takalidi ne. To ya za yi kuma a zo a ce mana ba za a yi takalidi da wani a cikinsu ba? To duka wa'annan kutubul aqaidiyya dukan sunan mu me? Sunan mu muqallidai, muna karanta ne sai mu sani. Wannan abin ma da muke magana kamar takalidi ne. Sai yake cewa wa ma jaa fil qur'anil karim min al hassi ala tafkir. To abin da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma wanda yake kwaɗaitarwa ko dangane da tafkir, tunani, wurin tafakkur, tunani, wa itba'il ilm, da kuma bin ilimi, wal ma'arifa, da kuma sani.
Tunda za mu gani a cikin Alkur'ani ya zo yana magana akan ma'arif, tafakkur, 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 tadabbur, duka ko da kuma bin ilimi da ma'arifa da sani. Ilimi, bibiyan ilimi da kuma ma'arifa, abu biyu masu muhimmanci. Fa inna ma ja'a muqarraran li hadhihi al-hurriya, hurriyatul fitriyya kenan. An gani? To wannan ɗin ya zo ne domin me? Ya ƙarrara, ya tabbatar da wannan hurriya ɗin na fitra da aka bai wa ƙwaƙwalwa, da aka ba hankali. Ma'ana kai hur ne a gurin me? A gurin tadabburi da tafakkuri a cikin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ka buƙatan takalidi. To amma abin da Kur'ani ya zo yake magana a kai shine yana ƙarrara ma wannan al'amarin ne, yana ayyada maka shi ne, yana tabbatar maka da shi ne, da kuma ƙarfafa ka gurin yin tafakkuri da bincike ɗin. Haka kuma shi ma wannan ɗin za mu iya magana akan cewa ko littattafai haka da sauransu suna taimakawa ne, ma'ana kalaman sullam ne, matakala ne wanda zai kai ka zuwa ga ne, zuwa ga samun tafakkuri, kaman guiding ɗinka, guideline ne ake baka. An gane? To yana ƙarrara mana wannan hurriya ɗin fitri ne fi uqul ko allati tatabaqat alaiha ara'ul uqala, wacce take yin mutabaka da ra'ayoyin ma'abota ƙwaƙwalwa. An gane? Qur'ani yana zuwa ya yi mana haka ne, ya taimaka mana gurin me, gurin ayyada mana wa'annan hurriya ɗin da aka ba mu na ƙarfin yin tunani ɗin da muka gaya a farko, ta yadda zai yi mutabaka da ra'ayin ma'abota ƙwaƙwalwa. Tunda Ƙur'ani shine asalin hankali ko? Waja'a munabbihan linnufus, kuma ya zo ne yana nabbaha zukata. An gane? Shi Ƙur'ani ya zo yana sanya, yana sassauta nufus ko? Ala ma jubilat alaiha min al-isti'dad li ma'rifati wa tafkir. An gane? To sannan kuma yana nabbaha, munabbih ne ga nufus, mai faɗakarwa ne ga zukata. Shi Alkur'ani yana faɗakar da mu ne, yana tambihin mu ne akan abin da aka sanya mana na daga isti'idadi wajen neman sani da kuma tafakkur ko tafkir. Abin da Qur'ani yake ya zo kenan yake yi kenan. Munabbih ne lin nufus akan abin da aka sanya mana na me, na wannan isti'idad ɗin nan da aka ba mu na quwwatu tafkir ɗin nan wurin tafkir da kuma ma'arifa. Kamar yadda muka yi kenan wannan kwakwalwan da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, wannan isti'dad ne kamil. An gane? Hankali, ƙwaƙwalwa wani abu ne mai muhimmanci wanda akan ce mata ƙwaƙwalwa ma'asum ne. Shi ma wani bahasi ne, wannan bahasi ne daban. An gane? To wa mufattihan lil azhan, kuma yana zuwa ne ya buɗe mana ƙwaƙwalwa. Alƙur'ani yana zuwa ya buɗe mana ƙwaƙwalanmu ne. Ai ma ja'a fil Qur'an mufattihan lil azhan ko? To wa muwajjihan laha, kuma yana fuskantar mana da ita ƙuƙul ɗin. Alƙur'ani ya nuna mana muhimmancin uqul ɗin mu kenan, muwajjihan ya fuskantar mana da ƙwaƙwalanmu ala ma taqtadihi tabi'atul uqul, akan abin da yake shine ɗabi'a na hankali. An gane? Da mun ce Alƙur'ani gabaki ɗaya shine cikakken hankali, shine Alƙur'ani. To ya zo ne yana ƙarfafa mana wa'annan ma'alumat nan na ɗabi'an ƙwaƙwalwanmu da nuna mana mahimmancin ƙwaƙwalwanmu gurin isa zuwa ga Tafakkur da tadabbur da ta'ammul, a wajen nazari da ma'arifa. An gani ko? To sai ke cewa fala yasihu wal halu hazihi, yani ai fala yasihu a wannan halin da muke ciki, a wannan ma na hannu fihi kenan, a wannan bahasin da muke tafiya a kai, ba zai inganta ba, ba zai yi kyau ba an yahmal al-insanu nafsahu, mutum ya yi ihmalin kansa, ya yi sakaci ko ya yi riƙon sakainan kashi, in ji Bahaushe, wa kansa fi umuril i'tiqadat, a cikin al'amuran i'tiqadat. Ba zai yi kyau ba, ba zai inganta ba, bai kyautu ba mutum ya wa kansa riƙon sakainan kashi a al'amarin da ya shafi i'tiqadat na usulul i'tiqadat kenan. Ka ce kawai kai za ka bi wani ne, ko za ka bi iyayenka, ko za ka bi malaminka, ko za ka bi ila akiri ila akiri. Aw yattakilu ala taqlidil murabbin, yawa, ko kuma ya jingina ko ya dogara, ya ittikali da me, da taqlidan murabbin, masu yin tarbiyya, ɗan koyo misali, ya yi taƙalidi da murabbin wanda malamai ne da sauransu, ya dogara da cewa da su zai yi taƙalidi kenan, ya ittikalan kanshi ala taqlidil murabbin kenan ko. To wannan ɗin fala ya sihu, fala ya sihu ittikal ala taqlidil murabbin. Mutum bai kyautu bai zama ya yi taƙalidin murabbin, ya yi taƙalidi da mutanen masu tarbiyya irin malamai ko wasu awamu haka da sauransu. Au ayi ashkasin akhirin, ko wasu mutane na daban, duka fala ya sayo. Bal yajibu alaihi bihasbil fitratul aqliyya المؤيدة بالنصوص القرآنية أن يفحص ويتأمل وينظر ويتدبر في أصول الاعتقادية. Malam ya ci gaba da cewa bal yajibu alaihi, to wajibi ne a gare shi, bi hasfil fitratul aqliyya, a gwargwadon wannan fitra ɗin ta hankali da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, al-mu'ayyadatu bin nususul qur'aniyya, wanda take ƙarfafa, wanda nassosin alqur'ani suke ƙarfafawa dangane da hakan. Ko nassosin alqur'ani sun zo sun ƙarfafa mana me wannan fitratul aqliyya ɗin nan kenan ko. To wajibin shi ne menene? An yafhasa wa ya ta'ammal, yi bincike. Al'amarin i'tiqad ba kaman al'amarin furu' ba ne da za ka iya bin maharji ba tare da tafahus ba. To shi al'amarin i'tiqad, tunda dama ai haka ne ko, akwai i'tiqad, akwai usulul i'tiqadiyya, akwai kuma furu, akwai usulul din, akwai furu'ud din ko. To a al'amarin da yake na usulul din, wajibi ne kai da kanka ka yi tafahus a cikin me, a cikin usul. Amma furufa ba ka buƙatan tafahus, in dai ba kana so ka zama mujtahid ba ne ko ka zama muhtad da sauransu, ba ka buƙatan ka yi tafahus mai zurfi. Amma usul fa wajibinka ne ka yi tafahus, ka yi ta'ammul, ka yi nazar, ka yi tadabbur a cikin wa'annan usulul itiqadat ɗin nan. Abin da yake cewa kenan al-musammatu bi usuluddin, wanda ake kiransu da mai usuluddin, kamar yadda na ga wayannan usulul itiqadat din su ne me, su ne usuluddin. An gane? Allati ahammuha at-tauhid, wanda suke daga cikin muhimmanci a cikinsu shine mai tauhid, nubuwa, imama da ma'at. Wannan al'amarin guda Tauhid, nubuwa, imama, ma'ad. Wanda a cikin usuluddin muna ƙara da me? Adil ko? To nan sai ya kawo ƙwaya huɗu. Ya ce ahammuha tauhid, nubuwa, imama, ma'ad, akwai adil. Sannan kuma a cikin su wayannan usulul itiqadat ɗin nan shi ma za mu iya ƙara da me? Da qada da qadar da kuma raja'a a wasunsu, wanda duka insha Allah za mu yi bayani akan su a nan gaba. Masu muhimmanci daga cikinsu shine wayannan. Sai Sheikh ya ci gaba da cewa wa man qallada aba'uhu, duk wanda ya yi taƙalidi da iyayensa, aw nahawuhum, ko ya yi taƙalidi da malaminsa ko wani, fi itiqadi hadhihi al-usul, wajen yin imani da wa'annan usul din, faqad irtakaba shatata. Inji malam ya ci gaba ya ce me? Ya ce irtakaba shatata, ma'ana ai ya kauce hanya, ma'ana ya aikata ba daidai ba. Irtakaba shatata, ya aikata ba daidai ba. Duk wanda ya yi takalidi da iyayensa ko malaminsa a cikin usul itiqadat, ma'ana ya bace, ba daidai yayi ba. Wa zaga an siratul mustaqim, haƙiƙa ya kauce wa hanya madaidaiciya, ma'ana ya yi abin da ba shi Allah yake so ba kenan. Saboda Allah ya ce kar ka yi takalidi da iyayenka ko da malamanka ko da waye ila akhirihi akan wannan takalidi da akan itikadi da usuluddin. An gani? Wala yakuna ma'zuran abada, wala yakunu ma'zuran, ba zai zama ma'azur ba har abada, ba zai zama yana da uzuri ba. Idan me? Idan ya zama ya yi takalidi da iyayensa ne ko da wasu ban ashkas, saboda girmansu, ɗaukakansu, waye da sauransu, kuɗi yake da shi, sai ya zama yana takalidi da shi. Hakika mutum irtakaba shatata wa zaga an siratul mustaqim. An gane? To ma'ana a i'tiqad usuluddin ba a yin takalidi da kowa. Sai ci gaba da cewa wa bil ikhtisar indana huna iddi'an. A taƙaice a nan abin da muka yi shine wasu da'awoyi ne guda biyu. Na farko, wujubin nazar wal ma'rifa fi usul al aqaid, wajabcin nazari da kuma ma'arifa a cikin usulul aqaid wajib ne kenan. Wala yajuzu taqlidul ghair fiha, baya halatta mutum yayi taqlidin wani a cikin ta kenan, kamar yadda muka gaya a darussan da suka gabata. Na biyu shine inna hadha al-wujub al-aqli qabla an yakuna wujub ash-shar'i, yake cewa wannan wajabci ne na hankali kafin ya zama wajabci ne me na shari'a. Ma'ana hankali ke wajabta mana cewa mu yi wannan nazarin da ma'arifa ɗin kafin mu zo mu ga nassi na shari'a inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wajibi ne. Ay la yastaqi ilmuhu min nusus ad-diniyya, ce ba sai ya dogara da iliminsa akan nasosin addini ba. Awwalan wajibi ne aqli kafin, yani hankali zai fara wannan kafin shari'a. Kuma kai dogara da nusus diniya, wa in kana yasifu an yakuna mu'ayyidan biha, duk da cewa wayannan nusus diniya ɗin nan suna yin ƙarfafa, suna ƙarfafa wayannan wujubul aqli din ne. An gane? Ba ko babu ma'ana nassi na diniya, hankali yana wajabta haka. An gane? Shi ne yake cewa wa in kana yasuha an yakuna mu'ayyidan biha ba'da dilalatil aql, bayan hilala na aql zaka iya me? Zaka iya dogara da wa'annan nasosin. Ma'ana sai ta zo sai ta ƙarfafa maka wa'annan dalilin da ka samu aqli.
Nassi a nan sai ya zo ya yi maka me? Ya zo ya ƙarfafa maka, ya taimaka maka gurin fahimta sosai. وليس معنى الوجوب العقلي إلا إدراك العقل لضرورة المعرفة ولزوم التفكير والاجتهاد في أصول الاعتقادات. Ya ci gaba da cewa walaysa ma'anar wujub al-aqli ba, ma'anar wujub al-aqli shine idrakul aqli li daruratil ma'rifa wa luzum at-tafkir wal ijtihad fi usul al-i'tiqadat. Kawai shine wannan daruran sani da kuma lazumcin tafakkur da kuma yin ƙoƙari tafahus ijtihad fi usul al-i'tiqadat, shine kawai. Wujub al-aql shine idrakul aql li darurar ma'rifa wa luzum at-tafkir wal ijtihad fi usul al-i'tiqadat. Wannan kulasa ɗin abin da muka karanta kenan a zaman da suka gabata, a zaman da ya gabata. An gani? Wajabcin hankali shine wannan idrak ɗin nan da ƙwaƙwalwa take yi wajen sani da kuma lazubcin yin tafakkur. Kamar da muka ce a usulul i'tiqadat wajibi ne a yi tafahus, a yi bincike, a yi ƙoƙari a gane usulul i'tiqadat, wanda muka ce su ne guda hudun nan da mu'allif ya ambato, muka ce guda biyar ne usulul din: tauhidi, adl, nubuwa, imama da kuma ma'ad. A cikin wa'annan gabaki ɗaya ba a yin taƙalidi a cikinsu, ba za ka bi wani malami ba. Tunda menene taƙalidi za mu zo za mu magana, shine amsan fatawan wani mujtahid, ko shine qabulu qaulul ghayr bila dalil ma, an gani, ba tare da sai ya baka dalil. To a wannan usuluddin baka bukatan wannan, kai ne akan kanka kake zama mujtahid ɗin kanka ta hanyar ijtihadinka wajen tafahus da wa'annan ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu domin mu iya kaiwa ga wannan binciken da kuma sanin da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin lutufin shi ya waffara mana komai da yadda za mu iya kaiwa ga wannan abin da ya sanya mu mai na tafakkur da tadabbur da ta'aqqul a cikin sani. To a nan za mu tsaya insha Allahu sai zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil